Sunana Maniru Abdullahi, amma an fi sani na da Mahaukaci Mai Sarƙa. Ni mutum ne ɗan haihen Birnin Kebbi, kuma local government ɗin Birnin Kebbi State. Na tashi a cikin Maƙerar Gandu, amma an haife ni a Illela Yari. Na yi karatun firamare a Maƙerar Gandu, Adamu Gulma Model Primary School. Na yi secondary a Abdullahi Fodiyo, sai na yi sha'awar wani rayuwa haka da nake gani. So na tashi ban tarar da mahaifina tare da mahaifiyata ba. Na kama rayuwa irin ta yiwa haki ina saidawa. Can na samu har na kama samun wanda ke bani mashin ina kabu-kabu. Daga cikin kabu-kabun da nake yi, sai na fara ganin harkar siyasa tana da kamar samu. Tun ina ɗan shekara 15 na fara bangar siyasa. Allah da yake karimun rahimun dai, muna rayuwa irin ta abin mutum ba zai ba mu sha'awa ba. Ko ƙaƙa ka gane mu kuma sai dai ka yi haƙuri da mu ko ka yi muna addu'a. Wasu ma in mun wuce za su zazzage mu, amma ba za mu damu ba da su don mun san abin da muke yi, mun san komi. Abin da ya ja ra'ayina da yawa, ina ganin lokacin da nake buƙatar kuɗi ba zan same su ba kai tsaye, ko na je na yi ɗan sana'ar da nake yi ta kabu-kabun, kuɗin da zan samu ba za su ishe ni ba da ni da mahaifiyata, saboda na tashi a hannunta. To sai muka je wajen wani taro da sunan na ɗauki irin 'yan bangar siyasa namu zai musu kabu-kabu. Aka ba da kuɗi aka raba, sai na ga na samu kuɗin da ma sun fi na kabu-kabun nan yawa. A kwana a tashi sai aka je aka wa mai gida na minahici na haka na ana ganin ina ɗauka 'yan bangar siyasa.
Wane ne mai gidanka a wannan lokacin?
Lokacin ina tare da Alhaji Yahaya Memba. Ya zo bai yi min faɗan komai ba illa ya anshi mashin nashi, ya ce zan nakasa mai mashin tunda na fara ɗaukar 'yan iska, 'yan mi da mi. To raina sai ya ɓaci. Na ga su ma mutane ne lokacin. Sai na ce tunda haka ne ake zagin mutanen ga, abin da suke samu shine ke tsone ma wasu ido. Ni ma zan iya zama tare da su tunda suke iya bani waɗannan kuɗi ba tare da na yi irin abin da suke yi ba. Musamman dai har rayuwata ta ƙara canzawa na ina iya yin abin da suke yi, kuma zan wa duk wanda an mai gidana biyayya na cikin wannan rayuwar. Daga hakan na yi tunani, na tsaya na yi nazari da cewa bari in dinga ma zama a party office, duk abin da aka kawo in aka raba ana ɗiba a min. In je gida in ɗan yi ma mamata guntuwar laluranta, har aka kai wajen nike zuwa ma in ansa. Ina samuwa, ina kuma zuwa ni kaɗai in samu. In je in yi lalurar gidanmu da ni da mahaifiyata lokacin ban yi aure ba. Daga lokacin gaskiya da ina wannan lalura, babban wanda nake tare da shi, mai girma Barista Bello Rilisco. Ƙarin soyayya ta da shi kuma na yi shekara 20 da kusan bakwai. Na nemi mata, ya jajirce da duk abin da nake yi zai iya ɗaukan nauyina a matsayin ina ni kaɗai ga mahaifiyata. Ya biya min sadaki, ya biya min duk wani lehe da mamata ta biya da nake samu kuɗi ina kai mata. To daga shi sai tsohon deputy gwamna Alhaji Ibrahim K. Aliyu. Muna nan ina rayuwa da su haka ya kasance har shi Malam Bello Riliskon ya samu sa'a ya ɗaura min aure. Lokacin da na yi aure, alhamdulillahi, na samu ɗa. Na yi tunanin irin jajircewar da wannan bawan Allah ya yi da ni, ba sunan da zan iya samu yaron nan in ba sunan shi ba, saboda in dinga kallon yaron ina tunawa da abin da wannan bawan Allah ya yi min. Ni ma sai na sa an samu yaro na suna ne Muhammadu Bello, kuma sai na daɗa mai da Riliskon Jarirai. To Allah da yake karimun rahimun, na faɗa mai lokacin da aka haihu kuma ya taimaka min, kuma ya bani har ragon da na ƙara na yanke bisa ga waɗanda na sayi.
A wannan lokacin?
Ga wannan lokacin. Shi yasa na ɗauke shi babban mai gidana, kuma duk abin da ya min ba zan taɓa damuwa ba har iya yanzu. Gaskiya to baran ce kaɗan na ba, ba zan ce kuma suna da yawa ba sosai. Wanga abin ma da aka yi min cikin wannan lalurar yana sa ni farin ciki. Sannan kuma abin da zan ji baƙin ciki, Lokacin da rayuwata ta fara yin wasu abubuwa waɗanda ni na san ba masu kyau ba ne kuma ina son in bar su. Har Allah ya sa na fara jayewa da wasu abubuwan da nake yi marasa kyau ɗin, na fara barin su. To masu kyau ɗin kuma da na fara yi sai na ƙara jin farin ciki, waɗancan da na baƙin cikin sai suka fara gogewa a zuciya na. Lokacin da na rabu da matata, idan na tuna duk na rabuwana da matan nawa sai in ji baƙin ciki. Amma idan na tuna da akwai Allah da kuma ƙaddara, sai in ji farin ciki na cewa lallai tunanin nan da ne da Allah da akwai da Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, sai in ƙara jin rayuwata ta yi min sanyi. A lokacin da kuma nake tunawa da wannan matar tawa, tun ina son ta a rayuwata, a zuciyata, kuma har an kai wajen rabuwana da ita ya shigo raina sai ya ƙara ɓaci. Ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka gani ya je ya sha ƙwaya, ya je ya saya ne da kuɗin shi, ko shi na da wani aboki wanda ke sayar da ƙwayar, ko kuma yana da wani mai gida wanda ke sana'a waɗannan ƙwayoyin cikin irin mutanen shi. Shi ne zai je ya same ta ya sha ko kuma ya sayi. Wani kuma ba zai sha ƙwayan ba, zai dai iya kallon waɗanda ke sha suna yi, shi ma ya ce zai koyi haka nan ba tare da sai ya sha ba. Ba duka ba ne za a ganin kowa yana shaye-shaye ba. Gaskiya ko Legas na je na ga ana harkar siyasa ina shiga. Ba iya jihar Kebbi kaɗai ba, don ban da wani sana'a da na samu karɓuwa da ci gaba da kuma suna in ba cikin wannan irin harkar siyasan ba. Da na fara ina ɗan yawon dambe, in na ga ana wasan tauri ina zuwa nima, to duk dai wannan wasannin ba su burge ni ba irin yadda nake zuwa wajen harkar siyasa tare da manyanmu. Lalle daga kabu-kabun da na bari na faɗa bangar siyasa, sai dambe ya fara bani sha'awa. Na fita na yi dambe amma ban jima ina yin damben ba. Na bar shi, na dawo daga baya ina nan ina harkar siyasan kuma na koma faɗawa wasan sha'awar tauri. In na je duk ina ɗan tsayi in yi wasan, ban kuma jima ba. Ita ma na bar ta, na dawo dai na riƙe ainihin sana'ar da nake samun abin da na ci, na taimaka ma uwayena na bangar siyasan ba tare da ina so ba. Kuma ba na fatan kowa shi ci gaba da harkar bangar siyasa inda yadda muke yin ta ne. Ba wahala, kuma akwai wahala. Saboda wasu za ka ga sun je don biɗa abin da suka ci, ko sun sauka garin da ba nasu ba, su ga ana yi, su ji za su iya don su samu abin da suka ci. Musamman waɗanda ba su saba da taɓin kayan mutane ba. To kafin su samu sana'ar da za su iya, sai su fara da wannan da suka gani. Saboda Hausawa na faɗin ƙara ka riƙa mugu kafin na ƙwarai ya samu. To shi ne ya sa duk inda na je in na ga ana wannan wasan, in ba na da abin da zan yi sai in kama. In na samu abin yi sai in bar shi. Gaskiya ban taɓa kisa ba, kuma ba na fata in yi. Kuma waɗanda ke yi Allah ka shirye su. Amma gaskiya na taɓa sarawa an sare ni, na yi jini an yi jini. A rayuwata ko ni wani abu da na yi sai da na tsaya ina tunani. Daga baya sai na taɓi ni ma jikina na ga wanda ya min wannan abin da na rama ba illa ba ne. Bangar siyasa ta rabu kashi-kashi. Akwai masu kuri da su 'yan bangar siyasa ne. To mu kuma da muka tashi ga hannun masu gidajenmu, abin da suke nuna mana mu kanikawan siyasa ne. Saboda duk wanda ke alheri idan muka gani ko muka jiya ko muna tare da shi, za mu iya faɗa ma sauran mutane, musamman shugabanni.
To idan suka ji kana alherin nan, sun san in ba ka yi mana ko ba mu ganin kana wa wasu, ba za mu faɗi ba. Shi a kanikancin da za mu yi ta gehen kujeranka, in Allah ya taimake mu ya taimake ka, sai ka ci gaba da laluran ka lahiya lau da mutane. Za a zo kame, wani lokaci mu samu mu gudu mu tsira, wani lokaci kuma a kame mu mu duka. In ba wannan harkan faɗa ba, da wuya ka ji abu ya zo ya kama mu. Amma in dai aka ce faɗa ne ko kuma harka ce ta magana gehen mai kuɗi wanda ke da azazza da shi, kai baka sani ba, dan shi na da kuɗi ne zai iya turo ma a kame ka. Lokacin da kai kuma za ka samu jigon ka wanda ke iya matsaye tare da Allah da Annabi, sai shi samu galaba akan wannan mai kuɗin ya yadda kai. A halin yanzu gaskiya duk sana'ar da za a kasawa a azani ba ta wuce a buɗe shago a zuba min kaya ba, a ce ina son in zauna irin turame, shaddodi, atamfa ko kuma musamman dai kaya na na'urori haka in dinga saidawa ba. Gaskiya lokacin da aka fito mulkin Sa'idu na samu mashushuka da dama. Kuma da damar samun mashushukan nan na yi da amfani da damar na te na dama dawo ga damana ga hannun dama kuma da damana. Dan na je na samu mamata, na gwada mata irin abubuwan da na samu, sai ta yi marhaban kuma ta anshi abubuwan nan ta je ta saida su, ta saya min hili. Duk wanda kuma na koma samu na zo na nuna mata, za ta bar ni da shi. In ta ga na koma samun wani iri ne, za ta kuma sayar da wannan ta fara azamin gina. Ita ma in ta samu za ta sa. Haka Allah ya taimake ni har na gama gina na yi ruhi. Da na biɗi mata kuma na yi aure, kuma shi ne wanga mutumin da nake faɗa ma, Alhaji Barista Bello Rilisco, ya yi min abin da ban taɓa mantuwa na alheri. Dan ya yi tsaye tsayin dakan cewa sai ya ga ya yi min aure. Kuma ya shiga mota ya je har gaban uwata ya ce duk kuɗin da ki kashe ba ke ɗaya kika haihi Maniru ba. Dan hakan ga zai biya ta duka kuɗinta gaba ɗaya. Abin nan har gobe in na ji maganar nan na dubi garkar gidanmu zan ga kamar an ɗaura min aure an dawo.
Gaskiya ne.
Irin yawan mutanen da na gani suna jiran shetu akan alherin shi. Duk matashi wanda ke da lalura irin tamu a taimaka mai. Idan ana yin irin wannan abin za ka ga wasu rayuwarsu na canzawa, amma kuma wasu sai ka ga suna barin ɗiyansu na ƙara shigowa cikin wannan rayuwar kamar harkar arziki ce. Da in na je taro na dawo, idan mamana ta ga jikina da wani tambo sai ta yi kamar ta yi kuka. In ina so in kwantar mata da hankali, zan fitar da kuɗin da na samu a jikina in zube. Hankalinta ba zai kwanta ba. Jinin da take gani ga jikina za ta ɗauki kamar jini na zai ƙare duka. Haka nake tashi in taya ta da bandage ga jiki da mi ina yawo. Musamman wasu mutane za su ce ƙarya nake yi. Ai da ma ni area boys ne. Kaza kaza me me, sai dai duk in ƙyale su. Sai abin faɗa ya samu su ga ban yi wannan faɗan ba saboda inda nake da wannan tambon bai taɓuwa garin. To gaskiya ina da yara da yawa waɗanda ke yawan ganin su ce min mai gida, mai gida. Amma ba ni da yaron da zan iya ce ma je ka ce kaza ko ka yi abu. Duk inda matsala ta faru da ni ina tarbonta hannu biyu biyu a matsayin kar in sa uwar wani kuka. In uwata ta ji za ta yi addu'a ta samu wani shi kuma ya samu sa'ad da zai taimake ni. Amma in na ce ina da yaran da za a ce wani abu ya faru in sawo su, to ba ni kaɗai mamata za ta yi kuka ba. To ka sa uwar wani kuka ɗin nan kamar ka sa uwarka ce. Shi yasa ba ina nuna taka fa kamar ta wanda duk zai yi. Yanzu halin da ake ciki na wagga gwamnati, babban mutum kowane iri ne in dai na san sunan shi ko kuma muna yawan alaƙa tare da shi, zan yi mai kirari. Zan fara da jagaban Gwandu, Ko in ce limamin Kabawa. Girsa gir ƙarhen jirgi ɗiba ku sai maƙeran asali, katakoron kusu mai kai faɗa gidan su mazurai, ko gidan su mutum kayan mutum baban Abba, angon Hauwa Ukulu, angon Safina sai dubu ta taru, angon Safina sai ta Allah ta yi, Faruku baban Faruku, Nasiru ƙanin Nasiru baban Nasiru, Alhaji Umar Faruku Buro, Irkoy min no sa'a, Irkoy babarandi ni ga, Irkoy mi hallansi, yeze sai yeze, man kinga yeze yamu. Faɗakarwar da zan musu guda ɗaya ce zuwa biyu. Idan mutum na ganin kamar ya fara abu ya gano ba na ƙwarai ba ne, to in ka ga wani zai sa kanshi ciki, yi ƙoƙari yi mai kayama. In ya ji, uwayen shi za su kama ma. In su sun kaso, za a ga ba zai bari ba, zai ci gaba. Sannan mu matasa sauranmu, yanzu halin da ake ciki, yunwa da suke kira da kuma talauci, ba haka ba ne. In kana samu ka tanada ko kuma ka yi amfani da wani dama da ka samu, to za ka dubi wani abu ka ƙara da tunanin cewa ka samu abin nan ka amfani da shi. To sai kasance manyan ma waɗanda suka koya muna wagga lalura saura suke baƙin ciki da abin da muke samu. Inda suka ɗebe wannan baƙin ciki ne, da za su samu fiye da abin da mu ba za mu je mu zauna waje ɗaya da su ba. In yanzu aka ce ga miliyan 1 ko naira 500,000 mu je mu raba, to duk wanda a shugaba aka ba su da sunan mu je mu raba, in ba kai da ka bashe su ka ce wannan ga nashi da shi da waɗannan mutanen ba, wannan ga nashi ba, idan za a raba ko wani za a yi babba da jikka. Wannan zai ba wannan in ya ɗiba ya sa aljihu, wannan ya ɗiba ya ba wannan. Ƙarshen ta ma sauran kuɗin ma ba za ka san yadda aka yi da su ba. Za a hau mota, su adda mota. Kai baka da ko taya, za ka bi mai mota? Saura masu mashina su za su dinga bin mota. Wani zai iya gudun da zai cimma motar, wani zai iya gudun da zai yi accident, wani zai iya dubin inda suka bi bai san inda suka yi ba. Kafin kabu kabu kuma ya ɗauke ka, ka je ka biɗi hakkin ka, an rabe kuɗi ko an ɓace ma kowa. Sai kai ta yawon yaya za ka yi. Ya kamata ko nan ɗaya mutum ya tsaya ya yi tunanin shiga wannan sana'a ba ta da inganci in ba kana jarumi ba. Amma kuma duk mai yin ta ya tsaya ya gama da iyayen shi lahiya, kuma ya roƙi alhorma da su yi mai gafara, don ko ina shi na iya mutuwa. Gidan TV na Saminaka mai albarka, kuma mai ɗaukaka, kuma mai tafiya da mutanen da ka ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma mai ƙaunar Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu da ƙannen shi da jama'a te da matan shi. Muna fata Allah ya ɗaukaka su. Mu ma da a cikin wanga wurin, Allah ka ɗaukaka mu. Da ku masu wanga gidan TV da masu kallon mu da masu biyan mu da alheri da masu biyan mu da sharri, duk Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu ya shiryar da mu.